Jam'iyyar haɗaka ta ADC mai adawa a Najeriya ta bayyana cewa gwamnoni na yi wa Shugaba Bola Tinubu ƙarya game da matsalar tsaro da ke addabar ƙasar, tana mai ba da shawara cewa lokaci ya yi da shugaban zai fita ya duba halin da 'yan ƙasa ke ciki a tituna da ƙauyuka. Jam'iyyar ta ce akasarin iƙirarin da wasu jami'an gwamnatin Tinubu ke yi, musamman mai magana da yawun shugaban ƙasa Daniel Bwala, matsalar rashin tsaro har yanzu na ci gaba da ta'azzara a sassan ƙasar, musamman yankunan da ke fama da hare-hare, garkuwa da mutane da fashi da makami. Mai magana da yawun ADC Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa idan ana son mafita ta gaskiya kan rikicin tsaro, shugabanci dole ya kasance cikin jama'a, ba kawai cikin rahotannin gwamnoni ba. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.